Mun gama wato iya abinda al-Imamu Jalaluddin Shehu Abdurrahman Suyuti ya rubuta na cikawa malaminsa tafsirin Alqur'ani, Shehu Ahmad al-Muhalli. To shi kuma yanzu zamu ji irin nasa wato zubin, irin nasa tsarin daga Suratul Kahfi zuwa kuma Suratul Fatiha. Shi kuma wato almajirin nasa ya yi masa ne daga Bakara zuwa ƙarshen wato Suratul Isra'i. Shi kuma gashi za mu je nasa tsarin. Allah ya ba mu albarkacin su baki ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Malamin nasa ya yi hizibi 30 sai ya rasu. Shi Shehu Ahmad, Shehu Imam Ahmad Muhalli ya yi 30 daga Bakara zuwa Nasi, sai Allah ya karɓe shi. Almajirin Shehu Ahmad, Shehu Abdurrahman Suyudi, shi kuma sai ya ɗauka, sai ya ƙarasa masa inda bai ɗin ba daga Bakara zuwa Isra'il, kuma ya ƙarasa masa shi. Shi ne wancan Jalaluddin Suyudi, wannan kuma Jalaluddin Muhalli, ake cewa da su Jalalai ne. Kwarjinin addini guda biyu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya saukar da wannan Alkur'ani ga babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai sanya karkacewa ba a cikinsa.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Ya ba shi wannan littafi madaidaici don ya gargaɗar da azabar Ubangiji, azaba matsananciya ga waɗannan da suke masu kaucewa ga wurin kada ta Ubangiji, sannan ya albishir ga muminai waɗanda suke aikata aiki managarci da cewa ya musu albishirin aljanna da lada mai girma da za su tabbata a cikin har abada.
ماكثين فيه أبدا.
Za su tabbata a cikin wannan kyakkyawan sakamako na aljanna har abada.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Ya gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah ya riƙi ɗa, tsarki ya tabbata masa gabaran wannan.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Ba su da wani ilimi na wannan abin da suke danganta wa Allah, haka ma ba iyayensu ma ba su da ilimi na wannan abin da suke danganta wa Ubangiji.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم.
Wannan kalma ta kafirci ta girma da take fitowa daga cikin bakunan su.
إن يقولون إلا كذبا.
Ba kuma suke faɗa ba cikin wannan sai ƙarya.
لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Wataƙila ya sallallahu alaihi wasallama ko ka halakar da kanka saboda wato damuwa da kake cikinta in ba su ba da gaskiya da wannan Alƙur'anin ba, yadda ka ci da zucin kake son lallai sai sun ba da gaskiya da shi, kamar ka halakar da kanka in ba su ba da gaskiya ba don baƙin ciki kan abin da suka ki na ba da gaskiya.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Wallahi mu ne muka sanya abin da ke doron ƙasa na daga dabbobi da bishiyoyi da ƙoramai da waninsu, muka sanya su ado ne don mu jarraba mutane mu ga wane ne wanda yake mafi kyakkyawan aiki a cikinta.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah ya ce kuma wallahi sai ya mai da abin da ke doron ƙasa busasshe, wanda yake wato busasshe, wanda wato sheƙaƙƙe, wanda ba wani amfani gare shi.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu kana zaton cewa Ashabul Kahfi da wannan allo wanda aka rubuta sunansu a jiki da nasabarsu wani abu ne na mamakin Allah? Ai mamakin Allah suna nan da yawa, ba wannan ne kadai mamakin Ubangiji ba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan kissarsu, shine sai wato sai ya ce to zai ba da kissar tasu idan Ubangiji ya bashi.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة.
Su waɗannan matasa, wato matasa ne, an ce su su bakwai ne, su su shida ne, an ce su bakwai ne. Sun rayu a daidai lokacin da ake bautar gumaka, ana yanka dabbobi, ana shafa wa gumaka jininsu, kuma a zamanin wani sarki da ake kiransa Daƙayanusu. Wannan sarki bai yadda a yi wata bauta ba a wannan masarauta tasa a wannan zamani nasa sai bautar gumaka, ba bautar wani Allah. Su ku suka tashi suna 'ya'yan manyan mutane, dukkaninsu matasa ne. Kowa irin ra'ayin da Allah ya ɗora musu shine bai zai bauta wani Allah ba. Saboda haka suna hirar junansu, sai suka dinga gano junansu ɗaya bayan ɗaya, kowanne ra'ayinsu ɗaya, ba za su risina ga wani Ubangiji ba, za su yi sujada ga wani Allah ba. Da suka haɗa ra'ayinsu akan wannan, Suka ce to abin da ya kamace mu shine ya kamata mu je mu masa inkari na wannan abin da yake, bai kamata mu ƙyale shi ba, mu gaya masa mu yarda da wannan abin da yake, kuma za mu zama tare da shi akan wannan ba. Suka je suka tsaya a gabansa, suka ce su ba su san wani abu sai bauta Allah shi kadai. An saba ana zuwa gabansa ana faɗuwa ana masa sujada, suka ce ba za su yi wannan ba, su bauta Allah kawai suka sani. To a wannan hali sai ya tasamma zai kashe su, sai ce amma fa na ga cewa ku yara ne matasa, ya kamata dan ba ku yadda dama ko ya take. Ni ban yadda da wani abin da ku zo da shi ba, ba abin da na yadda da shi shine sai dai a zo abin da nake a kansa, wata wani Allah, a ce a dinga yanka dabbobi ana shafa jininsu ga gumaka, abin da yadda da shi kenan. Saboda haka ya ce ya ba su lokaci su je su yi tunani, zai kuma kiransu bayan lokaci, in suka zo ba da abin da yake buƙata ba, to kowa ya san makomarsa, kashe su zai yi. Saboda haka da suka fita sai suka yanke wa kansu shawara, suka ce to fa abin da ya gaya mana nan abin da zai faru kenan, mu kuma ba za mu yi abin da yake so ba, idan kuma muka sake komawa ko ya sake zuwa ya sa aka nemi mu kashe mu zai yi. Saboda haka muka yanke shawara cewa su je su ɓuya, su samu wani kogo wanda za su ɓuya da imaninsu, su tsira da imaninsu. Suka je wannan kogo, suna shiga, to dama mutanen wannan zamanin suna inkarin cewa Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba. Saboda haka suna shiga cikin wannan kogo, Allah sai ya sa musu baccin mutuwa. An ɗauka kamar bacci suke yi, amma sai aka sa musu bacci sai da suka shekara 300 suna wannan bacci. To shine kuma Allah ya tashe su, kuma sannan shine zai ba mu labarin abin da ya kasance na rayuwarsu bayan wannan tashi nasu. Wannan abin da ya faru, ya faru a mafi ingancin abin da malamai suke faɗa a wata ƙasa ake kiranta Amman, Amman cikin ƙasar Jordan. Kuma har yanzu wannan guri yana nan. Allah ya samu ma mun samu ziyara wannan guri da kaburburan su bakwai din ina nan a wannan ƙasa ta Jordan. Kuma irin yadda suka nemi cewa suna so idan suka mutu a yi musu kabari, wato a yi musu masallaci, masallaci ya zama wato shine a saman su. To hakan aka yi, an yi masallacin a saman suna ƙasa, su kuma ana sallah a saman kaburburan su.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة.
Ka ambata sanda waɗannan samari suka je suka tattare zuwa wannan kogi, wannan kogo, suka ce Ubangiji mu ka sanya mana rahama da gare ka.
وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Allah ka shirya mana abin da yake na shirya daga cikin lamarinmu.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Sai muka sanya musu wato bacci na shekaru da dama da yawa a cikin wannan kogo nasu.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Sannan muka tashe su daga wannan baccin mutuwa tasu don mu gane cewa wanne ne su a cikin jama'an nan wanda yake mafi kiyayewa da adadin zaman da suka yi a wannan baccin mutuwar.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
Allah ya ce mu ne muke baka labarin su da gaskiya, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Hakika su samari ne da suka bayar da gaskiya da ubangijinsu, sannan muka ƙara musu shiriya kan shiriya.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض.
Muka ɗaure a cikin zukatansu da ƙarfin imani da tsayawa kan gaskiya, sanda suka tsaya gaban sarkin garinsu ake ce masa Daƙyanusu, ya ce sai su yi sujada ga gumaka, suka ce ba za su yi ba, suka ce su mahalicinsu Allah ne mahaliccin sammai da ƙasai.
لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Suka ce ba za su bauta wani Allah ba, sai Ubangiji kada za su bautawa. Suka ce idan sun yi haka sun faɗi magana wata ke mai fefewa cikin kafirci.
هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة.
Waɗannan mutane ne da suka riƙi gumaka abin bauta ba Ubangiji ba.
لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Allah ya ce me yasa ba zo da hujja bayyananniya ba akan wannan abin da suke na bautar gumakan?
فمن أظلم ممن افترى.
Babu mai zalunci daga wanda ya kaji ƙarya ya danganta ta ga Ubangiji.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فآووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Aka yi musu kimsan cewa in kun ƙaurace waɗannan mutane da su da abin da suke bautawa na gumaka ba Ubangiji ba, to ku tattara ku je ku ɓuya cikin wani kogo, Ubangijin ku zai aiko muku da abin da yake na shiriya da rahama daga gare shi, Zai shirya muku abin da ke na daidai a cikin lamarinku.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
Karama ta farko da Allah ya ba su shine shi Allah ya dinga juya siyarar rana. Idan ta hudo, in ta zo daidai inda za ta sauka akan naman su, Allah sai ya karkatar da ita ɓangaren dama. Idan kuma za ta faɗi, sai a karkatar da ita ɓangaren hagu. Idan ma zafin rana baya shiga yana taɓa naman jikinsu. Idan babu abin da yake shiga cikin wannan faski, wannan kogo, wanda kogo ne wanda yake akwai huda daga gabas a cikinsa, kuma akwai huda daga yamma. To idan ranar ta zo daidai inda za ta taɓa jikinsu, sai a karkatar da ita ɓangaren dama da a wajen da safiya, da yamma kuma sai a karkatar da ita ɓangaren hagu. Ba abin da yake shiga ina taɓa jikinsu sai wata iska mai sanyi, kamar iskar wato ruwan firij da ake sa ruwan sanyi a ciki. Saboda haka suka zama lafiya kalau a cikin wannan kogo nasu.
ذلك من آيات الله.
Allah ya ce wannan abin da ne musu ina cikin ayoyin Ubangiji. A dinga juya rana saboda wani mahaluki, a karkata ta dama, a karkata ta hagu. Allah ya ce wannan wata aya ce daga ayoyin Ubangiji.
من يهد الله فهو المهتد.
Wanda Allah ya shirye da shi, shi kadai ne mai shirya.
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Wanda ko Allah ya bar da shi, ba za ka samu wali mai shiryawa zuwa gare shi ba.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Wannan wato Allah ya ishara da cewa wanda ya shirya shine shiryayye, wanda kuma ya batar ba ka samun mai shiryawa na wali zuwa gare shi. Dama a nuna cewa su ma ashabul kafin waliye ne, ba annabawa ba ne, auliya'ullahi ne. Irin yadda Allah yake sakin karama mu'jiza kan annabawa, su ma gashi Allah ya saki karama a kansu dan ya nuna cewa karama abu ne mai yiwuwa tsakanin bayansa waliyai da ba annabawa ba. Shi yasa ya liƙo cewa wato man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshidan.
Allah.
Dan nuna maka cewa dama magana kan waliyai ake. To aya ta biyu shine Allah subhanahu wataala ya ce yana yake cewa law talata alayhim.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Zaka zaton cewa a farke suke, amma bacci suke. An sa musu bacci na mutuwa, idan jina su a buɗe. Idan mutum yana kwance, yana kwance, idan su a buɗe, ba za a ɗauka ya mutu ba.
Haka ne.
To haka suke, amma kuma bacci suke.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Karama ta uku shine Allah yana juya su dama, yana juya su hagu. Irin yadda mutum yana bacci, kada kashin sai ya tsami, in ya daɗe a ɓangare ɗaya sai a juya su ɓangare na biyu. Su ma haka Allah yake musu.
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Karama ta huɗu shine karansu. Wani kare sun taho za su je cikin wannan kogo, sai ya biyo su, suka kore shi, ya sake bin su, suka kore shi. To sai Allah ya ba shi ikon ya musu magana, sai ce ai ni ƙauna ce ta sa na biyo ku, na biyo ku ne dan ina ƙaunar ku. To saboda haka da suka ji wannan, suka san wannan karen ba kare ne na al'ada ba, suka bar shi ya bi su. Saboda haka sun shiga cikin wannan kogo, su buyi a ciki, shi kuma sai ya sa kafafuwansa na dama, kafafuwansa na gaba da na baya, ya sa fuskar sana kallon ƙofar kogon da niyyar cewa in ma wani zai tasan musu, to shi kuma zai kansa sai abin da hali ya, saboda ya kare su, ba su kariya. To wannan kare, daga irin mamamakin Allah shine irin yadda Allah ya jibanci girmama wayannan mutane na Ashabul Kahfi, aka sa musu baccin mutuwa, aka dinga juya su har yadda kada jikinsu ya tsami, aka hana ƙasa ta ci naman su, kada su riɓe, kada su yi wari. Shi ma albarkacin ƙaunar da yake musu, Allah sai ya masa haka.
Allahu akbar.
Kare ya samu ya ci darajar karamar waliyai. Kare ya tashi da karama albarkacin karamatul auliyai.
Ba shakka.
To wannan yana nuna mana a fili su waliyan nan ma'abota karamomi ne. Allah yana ganin girman su, yana ganin girman wanda yake ƙaunar su. Tunda idan har kare zai girmama su, ya ƙaunace su, ya ci arzikin su, abin da Allah ya yi musu ya masa, to ya kuma idan mutum ya ƙaunace su, mutum ya girmama su?
Wallahi. Da gaske.
Shine min babi aula ya samu karamcin Allah, tunda duk lalacin mutum da ya fi kare.
Lallai ne.
Eh.
Haka ne. Na'am.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Karama ta biyar, Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na sa musu kwarjini, wanda wannan kwarjini inda za ka gansu ya sallallahu alaihi wasallama, da sai an cika zuciyarka da razani. In ka gansu sai ka jirka a guje saboda kwarjininsu, kuma sai an cika kirjinka da razani da gare su.
Su ko waɗannan wace irin halitta ce, wani irin kwarjini Allah ya ba su, wanda ta kai ga cewa a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda zai gansu sai ya girka a guje.
Subhanallah.
Wannan ya sa abin mamaki da gaske. In har shugaba bai iya jurewa ba, to wa zai iya jurewa ganin su, wannan kwarjinin nasu?
Allahu akbar. Na'am.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Irin yadda muka aikata musu, haka muka tashe su dan su dinga tambaya tsakanin junansu. Wani mai faɗa daga cikin su yake cewa, muddan wani lokaci kuka zauna cikin wannan bacci na mutuwa? Sai wani ya ce a cikin su, ce ai mun zauna ne wuni ko kuma shashin wuni.
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
A ƙarshe dai suka ce ai haƙiƙa Ubangijinku shine masani da irin gwargwadon zaman ku a cikin wannan kogo. To saboda haka dai a bar wannan zance, yanzu mun tashi da yunwa muke ji. Saboda haka ɗayan ku ya tafi da kuɗin ku, zinariyar ku, ya tafi cikin wannan gari, ana kiran garin Ɗarasusa. In ya je, wato sai ya ƙoƙari ya duba ya ga wani abinci ne mafi tsarkaka, saboda abincin da suke ciki ke cin wannan gari yawanci abinci ne wanda aka yanka shi da sunan gumaka a zamanin su, ba su ma san cewa wannan zamani tun ya wuce ba. Sai yake cewa, suke cewa ai taka tsantsan a san abincin da za a siyo, kar a siyo wanda aka yanka wata dabba da sunan gunki a cikin yankansa, a samu dai ko kifi ko wani abin da yake dai kowa zai iya ci. Kuma su yi a hankali, ku tafi a hankali, kar su gano cewa ku ne Ashabul Kahfin nan kuna cikin wannan kogo. Dan in sun gane cewa ku ne, za su zo su kashe ku, su jefe ku, ko su mai da ku kan tafarkin su na bata wanda suke da ku, ku koma kansa, ku ce ba za ku koma ba. Duk wannan abin da suke fa, ba san cewa tuni wannan sarki ya mutu, kashinsa ma ya zama ƙasa ba.
La ilaha
Shekara 309. Sun ɗauka cewa wannan baccin da suke bacci ne na 'yan awoyi, kuma sarkin nan yana nan. Saboda haka ya hankali kar a gane suna nan, ya auku a zo a kama su. Ba sun cewa tuni ya riɓe a ƙasa.
Allahu akbar.
Kuma sarkin da Allah ya kawo wannan lokacin sai zan musulmi ne, ya imani da Allah, kuma aƙida su ɗaya.
To, alhamdulillah.
Eh.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
In kuwa kuka zama kan addinin kafirci, ba za ku sake rabauta ba har abada.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا.
Haka yadda muka baka labarin nan ya sallallahu alaihi wasallama, haka muka tsinkayo da muminai akan lamarinsu dan su gane cewa alƙawarin Allah na tashin alƙiyama gaskiya ne, kuma alƙiyama ba kokonto a cikin aukuwarta. Lokacin da suke jayayya a cikin lamarinsu da muminai da kafirai a cikin lamarin su Ashabul Kahfi din, to sai suke cewa, muminai suke cewa ku gina musu masallaci a saman su. Allah ne masani da adadin lokacin da suka zauna a cikin wannan hali nasu.
ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Sai waɗanda suke rinjaye kan lamarinsu, su ne muminai, suka ce za mu gina masallaci a samansu don a dinga sallah a cikin wannan masallaci kusa da su. Ashe tun zamanin mutanen Ashabul Kahfi kenan, mutane ne akan su rayu kan addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ashe tun a lokacin su ake gina wato masallatai a kusa da kaburbura. Dan gashi an gina masallacin su a kansa ma, kan kabarin nasa gina masallaci. Gashi kuma a cikin Alqur'ani. Eh.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم.
Masu musu a cikin lamarinsu za su dinga cewa su uku ne, na hudunsu karansu.
ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
Wasu kuma za su dinga cewa su su biyar ne, na shidan su karansu. Za su dinga jefa maganganu da abin da yake na gaibu. To tunda Allah ya haɗa abin da gaibu, to Ubangiji ya raunana ma cewa ba su biyar din ba ne kenan.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
Amma muminai za su dinga cewa su su bakwai ne, na takwas ɗin su karansu.
قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ne musu Ubangiji na shine masani da adadin wayannan mutane, babu wanda ya san adadin su sai yan kaɗan daga cikin muminai. Sai na Abdullahi bin Abbas ya ce ina cikin yan kaɗan din da Allah ya sanya ni adadin su. Ya ce su su shida ne, da bakwai ɗin su karansu.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, Kada kai jayayya a cikin lamarin su sai da abin da muka sauka maka na Alqur'ani. Kake jayayya da kowa akan lamarin sai da wannan abin da muka baka, dan shine gaskiya. Sannan kar ka tambayi kowa labarin su.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Yahudawa suka ce masa ya ba su labarin Ashabul Kahfi, sai ce da su, ku zo gobe zan ba ku labarin su. Sai Allah ya masa gyara, ya ce kar ka saka kuma cewa za ka aikata wani abu gobe sai ka ce insha Allah.
واذكر ربك إذا نسيت.
In kuma kamance baka ce in Allah ya yarda ba, to da ka tuna sai ka ce in Allah ya yarda.
وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Ka ce lalle ya kusanta Ubangiji na ya shirye da ni zuwa mafi kusanci na tsira daga wannan.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Suka zauna cikin wannan kogo nasu shekara 900, a shekara 309. 300 a cikin kirgar shamsiya kenan, 309 a cikin lissafi na kamariya.
قل الله أعلم بما لبثوا.
In ka ɗauko taran nan ka haɗa ta a cikin 300, in a lissafin kamariya ne zai baka shekara 300 daidai. Eh, ya musu Allah ne masani da irin zaman da suke, gwargwadon zaman da suke a cikin wannan kogo.
له غيب السماوات والأرض.
Sana abin da ya ɓuya a cikin samai da ƙarshe ya tabbata ga Allah.
أبصر به وأسمع.
Yi mamakin jin Allah, ka yi mamakin ganinsa.
ما لهم من دونه من ولي.
Ba su da wani majibincin lamari ba Ubangiji ba.
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah baya tara kowa cikin hukuncinsa, shi kaɗai ke hukuncinsa.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته.
Ka karanta abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama daga littafin Ubangijinka, ba mai musanyawa kalmomin nan na Ubangijinka.
ولن تجد من دونه ملتحدا.
Ba za ka iya samun wata makarɗaɗa ba ga Ubangiji ba.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Ka shigar da fuskarka ya sallallahu alaihi wa sallama, ka tsare kanka tare da waɗanda suke ambaton Ubangijinsu a cikin safiya da yammaci, suna masu neman yardar Ubangiji.
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
An ce su ne fuqara'ul muslimina, su ne suna cin ahli sufa ɗin da ake magana su a cikin Suratul Baqarati, wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dare ba rana. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ka kawo da idan ka gabaran su, kana mai nufin rayuwar duniya da bijire musu din.
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه.
Kada ka dakata wanda wato muka rufe zuciyarsa gaban ambatanmu, ya musan zuciyarsa, shine Uyainatu ɗan Hisnu da abokansa, wanda a wannan lokaci yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana so su musulunta to sai ya kore sufayen nan fuqara wannan daga inda yake, idan makar su dinga zuwa suna ganin su a tare da su. Su wadata ne, su kuma fakirai ne. Saboda haka in ma zai zama da su to ya ware musu ranar su daban, su ma ranar su daban.
وكان أمره فرطا.
Lamarin sa ya kasance banna.
وقل الحق من ربكم.
Ya ce gaskiya ta kasance daga Ubangijinku.
فمن شاء فليؤمن.
Wanda ya so ya ba da gaskiya da Ubangiji.
ومن شاء فليكفر.
Wanda kuma ya so ya kafirce. Allah ya yanke kowa hanzari.
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Lallai mun tani da wa zalimai wuta.
أحاط بهم سرادقها.
Wadda lokunan ta suke kewayewa da su.
إن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل.
In sun nemi taimako a cikin wuta, suna neman a taimaka musu da wani abu, sai a taimake su da ruwa, amma ruwan nan kai ka ce da gwadagon zaiti ne, wanda in an ɗebo za su sha shi, kafin ya zo ga fuskar su ya ƙone musu fuska tukunna.
بئس الشراب.
Tur da wannan abin sha.
وساءت مرتفقا.
Lallai wuta ta mu gusta majingina.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, wallahi ba ma wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق.
Waɗancanan ka aljanna zama ta tabbata gare su, wadda goramai ke kwarara ƙarƙashinta, ana ɗaura musu na kwandagai wato na zinare, ana ɗaura musu kuma kaya kwarra na sundusu, abin da ya zama ya siranta na dibaji.
متكئين فيها على الأرائك.
Wanda yake kakkauran dibaji da mai da siririnsa da kuma kakkauransa, suna jingina cikin aljanna akan gadaji.
نعم الثواب.
Madalla da wannan kyakkyawan lada.
وحسنت مرتفقا.
Ta kyautata majingina gare su.
واضرب لهم مثلا رجلين.
Ya musu misali da mutane guda biyu.
جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل.
Mun sanya wa ɗayansu gonakai, kuma a gonakan nan akwai inabai a cikinsu, muka kewaye su da bishiyoyin dabinai, sannan muka sanya tsirrai daban-daban ko a tsakaninsu.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Kowace daga waɗannan gonakai guda biyu tana ba da 'yan itaciyarta daidai, ba ta tauye komai daga cikinsu.
وفجرنا خلالهما نهرا.
Sannan muka balle abin da yake tsakaninsu, muka balle wato ƙoramai suna kaiwa suna kawo tsakaninsu.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
To shi wannan mai wannan gona ina da wani ɗan uwa wanda yake jayayya da shi. To sai yake cewa da shi, ke gaya masa ne masa, yana masa alfahari, yana cewa ya fi shi yawan dukiya, ya fi shi yawan girman dangi.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
To sai mai wannan gona mai alfahari, wanda ke shine kafirin, ya shiga wannan gona tasa wadda babu abin da babu a cikinta, ya shige ta yana mai zalunta kansa da kafirci.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة.
Ya shiga ga irin ni'imar da ke cikin wannan gona, sai ce wai shi ba zaton cewa wannan ni'ima da ke cikin wannan gona za ta kare har abada, ba ma zaton alkiyama za ta tsaya.
ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Kuma yake cewa idan aka mai da shi zuwa ubangijinsa a lahira, tare da kafircin nan nasa da wannan girman kan nan nasa, yake cewa zai samu mafi alkhairi daga makoma a cikin aljanna.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
To sai dan uwan nasa wanda yake mumini mai imani da Allah, ina mai amsa masa, sai yake cewa da shi: yanzu ka kafirce da Allah, dan me za ka kafirce da ubangijin da ya zama shine ya halicci kakanka Annabi Adamu daga ruwan maniyi, daga turbaya, kai kuma ya shirya ka daga ruwan maniyi, sannan ya mai da kai mutum matabbaci?
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Abokinsa mumini sai ce, sai dai ni ina cewa Allah shine ubangijina, wani ba na shirkanta kowa da ubangijina.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Yace ina ma da ka zo wannan gona taka cewa kai ma sha Allahu la quwwata illa billahi, abin da Allah ya so shi ya kasance, babu wani ƙarfi da yake tasiri sai da amincewa ubangiji. Ya zo cikin hadisi cewa duk wanda aka bashi alkhairi, wata ni'ima, ya karanta wannan akan ta, Allah zai tsare masa wannan ni'ima, ba za ta goce da gare shi ba. Ita ce maganin hau. Ko da yaro ne ya wani abin da ya kayatar, ya burge, to idan aka faɗi wannan abin a dinga cewa masha Allahu la quwwata illa billahi. Idan ba haka ba, to kuma sai hau ya biyo baya.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Ina cewa ni ne mafi kankantar dukiya da yaya ya dai gare ka.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Wannan mumini ce, in kana ganin ni ne mafi kankantar dukiya da gare ka, mafi kankantar yaya, to ai ubangiji mai iko ne ya bani gona da tafi taka, sannan kuma kai kuma ya aiko da wuta ta ƙone wannan gona taka da tsawa su ƙone su baki ɗaya daga cikin sama, ta waye gari babu komai, ta zama sile-sile, ba komai a cikinta.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ko kuma a waye gari ruwan da kake cewa wannan ƙoramai da suke cikinta, a waye gari sun kafe, ba za ka iya samun wani abin da za ka nemo daga shi ba.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها.
Sai kuwa gashi wannan kafiri ya zo washe gari, ya shiga wannan gona, sai ya samu wannan 'ya'yan itaciya tasa gaba ɗayansu an ƙone su, wannan gona ta an share ta baki ɗaya. Ya haɗu yana juya tafukansa, yana hasara, yana nuna damarsa, ina cewa ya asararsa, ya ne damarsa a bisa dukiyar da ya kashe wajen shirya wannan gona tasa.
ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Ya tadda duk abin da yake cikin bishiyar wannan dabino, wannan bishiya da abin da yake cikin wannan gona na bishiyoyi sun surmuyo, sun ruso kan asalinsu. A sannan yake cewa ina ma bai shirkanta kowa da ubangijinsa ba.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله.
Kuma sai gashi wannan kafiri da yake alfahari da wannan dukiya bai kasance yana da wasu jama'a da za su taimake shi su hana masa abin da Allah ya masa na rusa wannan gona da ƙona ta ba.
وما كان منتصرا.
Bai kasance abin taimaka ba.
هنالك الولاية لله الحق.
A nan ne Allah ke tabbatar da taimako ya tabbata na gaskiya a gare shi.
هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah ne mafi kyakkyawan lada, shi ne mafi ba da kyakkyawan makoma.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Sanya musu misali ya sallallahu alaihi wasallama da rayuwar duniya, kamar misalin ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, sai ya cuɗanya da abin da yake na tsirran ƙasa, sai waye gari kuma yana busasshe, yana mai daidaituwa, iska tana sheƙe shi.
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Ubangiji ya tabbata mai ƙarfin iko ne shi kan komai.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Ita dukiya da 'ya'ya ba wani abu ne ba sai dai ƙawa ne kawai na rayuwar duniya.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Amma tasabihu wanda ake tsarkake Allah da su, faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan su ne suka fi alkhairi daga abin da yake na adon duniya da ƙawarta. Su suka fi alkhairi a wajen wato makoma da kuma majingina ga Ubangiji.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Mutanen da muke share duwatsu baki ɗaya gaban doron ƙasa, muke tafiya duwatsu ba ka ganin komai a cikin doron duniya, ba wani abin da yake a bayyane, duk mun shafe shi.
وعرضوا على ربك صفا.
Muka wato share dukkanin abin da ke kan doron duniya, ba dutse, ba bishiya, ba komai. Muka tattara mu'minai baki ɗaya, ba mu bar wani abin da yake na ƙarami ko ba sai da muka tattara su baki ɗaya. Aka bijiro da bayi suna sahu sahu gaban Ubangiji.
لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة.
Allah zai ce da bayinsa kafirai, gashi yau kun dawo mana irin yadda muka halicce ku a farkon marra. Kun zo mana, wato kafirai Allah yake magana a kansu a nan. Kun zo kuna wato ba ku da takalma, ba ku da sha, ba ku da tufafi, kuna tsirara. Haka Allah zai tashi kafirai a wannan rana.
بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Wani dai kuna riya cewa ba za mu sanya muku lokaci na tashin ku bayan mutuwa ba.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه.
Aka ajiye sakamakon aiki, kana ganin mujirmai suna tsorace na abin da suka aikata na aikin mummuna.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب.
Suna cewa ya halaka su, wannan wani irin littafi ne mai ba da sakamakon aiki.
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Wanda baya barin wani zunubi kankani ko zunubi babba sai ya tabbatar da ita, ya rubuta ta.
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Suka samu duk abin da suka aikata gashi a halarce a gaban su, Allah ya rubuta ya ba su sakamakon su a hannunsu.
ولا يظلم ربك أحدا.
Ubangijinka baya zaluntar kowa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Ka ambata sanda muka ce da mala'iku ku gaisuwa ga Annabi Adamu.
فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Sai suka yi gaisuwa gare shi, sai Iblisu shi kadai ne wanda yake tsakanin aljannu da kuma da wanda suke da mala'iku, sai shi kadai ya fita daga wannan umarni, sai shi ba zai gaisuwa ga Annabi Adamu ba.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Allah ya ce yanzu kwa riƙe Iblisu da shi da zuriyarsa majibanta lamari ba ni ba, bayan su magauta ne gare ku.
بئس للظالمين بدلا.
Kaitar da wannan musanye na azzalumai.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم.
Su Iblisu da shi da rundunarsu ban nuna musu irin yadda na halicci sammai da ƙasai ba, ban nuna musu yadda na halicci rawukansu ba sanda nake halittarsu.
وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah ya ce ban kasance ina riƙon batattu ababen taimakuwa akan tsare-tsare na ba.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Ka ambata sanda Allah yake cewa ku kirawo abokan tarayyar nan taku, suka kirawo su amma ba su amsa musu da komai ba. To sai muka sanya wani guri, wata zaza mai rabawa tsakanin su waɗannan masu bauta gumaka ɗin da kuma gumakan.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
A ran nan masu ɓanna suka ga wuta, ya zama ba suka tabbatar da cewa ba su da wata makauta gaba da shigarta.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Wallahi mun bayyana dukkanin misalce-misalce ga mutane cikin wannan Alƙur'ani.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Mutum ya kasance mafi jayayya daga kowane abu daga abin da Allah ya halitta.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Babu abin da ya hana mutanen Makka su ba da gaskiya sai da lokacin da Qur'ani ya zo musu, kuma su nemi gafarar ubangijinsu tun kafin alkiyama ta zo musu, sai dan kawai abin da yake na al'ada ce ta Ubangiji na halakarwa. Idan wato aka kawo aya ba da gaskiya da ita, Allah halakarwa yake, ko kuma azabar Ubangiji ta zo musu a tattare.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Allah ya ce ba ya aiko mursalai sai wanda suke masu yin albishir ga muminai da masu yin gargaɗi ga kafirai.
ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Su kafirai suna jayayya ne da abin da yake mummuna dan su dinga ɓadda mutane ga buran gaskiya ta Alƙur'ani, sannan su dinga rukun ayoyin Allah na Alƙur'ani da abin da ake musu wa'azin su dinga ɗaukar su abin izgili gare su.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه.
Ba mafi zalunci daga wanda aka yi masa wa'azi da ayoyin Allah sai ya bijire ga wurin imani da su, ya manta da abin da hannunsa ya aikata na aikin alkhairi ko kuma sharri.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Ubangiji ce lallai shi ne ya sanya rufe-rufe a cikin abin da yake na kunnuwansu don kar su fahimci Alkur'ani, ya kuma sanya toshiya a cikin kunnuwansu.
وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Ya rufe zuciya kar su fahimci Alkur'ani, sannan ya sa toshiya cikin Alkur'ani, kuma idan da za ku dinga kiransu zuwa shiriya, ba za su yi shiriya zuwa gare ta ba, tunda Allah bai rubuta ta gare su ba.
وربك الغفور ذو الرحمة.
Ubangijinka ne ma abocin gafara, shine mai rahama ga bayinsa.
لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب.
Da yana damƙar bayi da abin da suka aikata, da ya gaggauta yin azaba gare su.
بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Bar dai lokaci na alkiyama ya kasance a gare su wanda ba za su iya samun wata makauta ba gabaransa.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Waɗancanan ka mutanen alƙaretai mun halakar da su sanda suka zalunci kawukansu da kafirci, sannan muka sanya ga halakan nan tasu muka sanya musu lokaci.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Ka ambata sanda annabi Musa yake faɗa wa hadimansa, abokin tafiyarsa a cikin wannan tafiya, yana masa hidima shi Annabi Yusha'u, yana kuma ɗaukan ilimi ga Annabi Musa. Ice masa ni ba zan gushe ina tafiya ba har sai na je zuwa mahaɗar koguna guda biyu, inda kogin Rum da kogin Farisa suka haɗu a nahiyar gabashin duniya, ko kuma ta tafiya zamani mai tsawo har sai na je wannan gun da nake so.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Lokacin da suka isa zuwa wannan guri na mahaɗa kogunan nan guda biyu, to sai suka mance sanhunsu wanda shi Annabi Yusuf shi ne yake ɗauke da shi a halin tafiya. Shi Annabi Yusuf ya mance wannan sanhu, Annabi Musa kuma ya mance bai tuna masa ba.
نعم. فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Wato sai wato suka manta shi wannan sanhu da yake hannun Annabi Yusuf akwai kifi a ciki. To sai ya manta bai ɗauko shi ba, Annabi Musa bai tana masa ba. Shikenan kifin nan sai ya fita, sai ya ɗauki hanya yana tafiya yana tafiya, sai ya shiga cikin kogi, ya ɗauki hanyarsa abin mamaki. Duk inda ya tafi a cikin kogin nan yana ya keta ruwa, Allah sai ya sandarar da ruwan, baya dawowa ya haɗe irin yadda ruwa ya saba idan wani abinci ta gabansa. To sai sanda suka ƙetare wannan guri inda suke so su je, sai wato Annabi Musa yake cewa da hadimin nasa, kawo mana abincin mu. Wato wannan kifin da suka sa a cikin wannan sanhu, shi sanhu shine wannan jakar da ake yinta ta kaba wadda ake saka kifi a ciki a yayyafa mata ruwa. To yana jin danshi sai ya ji kamar a ruwa yake, sai ya daɗe bai mutu ba kifin. To sai Annabi Musa ya ce masa, ya Yusha'u, kawo mana abincin mu da rana mu gasa mu ci, dan mun gamu da wahala a cikin tafiyar nan tamu.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Sai Annabi Yusuf ya ce masa, ba ni labari, ai da muka zo wajen wannan dutse na mance da wannan kifi, har ya silale ya fita ya gudu.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Ba wanda ya mantar da ni in tuna wannan kifi yana nan in riƙe shi kada ya gudu, wanda ya tuna isa min wannan mantuwa shi dan ne ya tuna isa min mantuwar ya hana ni in tuna shi.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Wannan kifi ya ɗauki hanyarsa abin mamaki a cikin kogi, haka in ya tafi zur sai wurin ya daskare, wurin baya haɗewa.
قال ذلك ما كنا نبغي.
Annan Musa ya ce to alhamdulillah, ai batan wannan kifin shine abin da muke nema, dama so nake in san a ina kifin ya bata.
فارتدا على آثارهما قصصا.
Sai suka dawo da baya da baya suna tafiya kuma suna neman su gano a ina ne inda wannan kifi ya bata, dama abin da suke so kenan.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Sai suka zo daidai inda wannan kifi ya bata, sai suka samu wani babban bawa Daga bayan mun ji Allah. Shi ne Sayyidina Hadiru, wanda Allah ya ce ya ba shi rahama daga gare shi. An ce annabci, an ce wilaya, amma maganar wilaya ta fi ƙarfi. An ce kuma wato Allah ya ce mun sanar shi daga ilimi da gare mu. Wato Sayyidina Hadiru, Allah ya ce duk ilimin da ake da shi, Allah ne ya ba shi ilimin nan daga shi sai shi. Al'ulumul ladunniya, ilimin da yake zama Allah ne yake ba mutum wannan ilimin da shi da shi ta hanyar kimshe da yake waliyansa.
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
To duk me ya ja wannan abu? Abin da ya ja wannan abu, kamar da ya zo cikin hadisin da al-Imam Bukhari ya rawaito, Sayyidina Musa alaihi salatu wasalam shine ya tashi yana huɗuba a cikin mutanensa. Sai aka yi masa tambaya, waye mafi ilimi a cikin mutane, waye fi kowa ilimi? Sai ce ana. Kuma ya yi amfani da saninsa, domin Allah subhanahu wata'ala a irin ƙa'idarsa baya aiko annabi a cikin al'umma sai wanda ya fi kowa ilimi a wannan al'ummar. Shi ko shine annabin wannan al'umma. Saboda haka a cikin irin saninsa shi ya fi kowa ilimi a cikin mutanensa. Da aka yi masa tambaya sai ya ce ana. To Allah subhanahu wata'ala, sai Ubangiji ya ga cewa ba haka ya so ya ba da wannan amsar ba. Da aka tambaye shi waye mafi sani, abin da Allah ya so ya ce Allahu a'lam. To sai ya ce a'a, sai ce shi ne a'lam. To wannan abin da ya shi ne sai Allah ya ce masa akwai wani bawa namu ya Musa wanda ya fi ka ilimi. Allah ya faɗa haka da ya masa ladabi akan wannan abin da ya yi. Sai ce to Ubangiji, sai ina zan ga wannan bawa naka, ta ya zan gan shi? To shine sai aka gaya masa ga yanda za ka yi: ka samu kifi ka saka shi a cikin sanhu, ka dinga bin gefen ruwa, kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya, duk inda ka rasa wannan kifin, to a nan za ka gamu da wannan bawan Allah da kake nema, wanda Allah ya ce maka ya fi ka ilimi. To shi yasa Annabi Musa da aka ce masa an rasa wannan kifi ya bata, sai ce to ai batan kifin dama shine abin da yake so. Da an gaya masa cewa inda kifin ya bata a nan zai haɗu da wannan mutumin da yake so ya haɗu da shi. Eh.
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Suna haɗuwa, Annabi Musa ya ce masa, ya wannan bawan Allah, shin ba ka yarda in bi ka a bisa sharaɗin ka sanar da ni irin abin da Allah ya baka na shari'a ba?
قال: إنك لن تستطيع معي صبرا.
A take sai na Hadiru ce da Annabi Musa, ba za ka iya jure zama tare da ni ba. Shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wato daga sanda ya nemi alfarmar a sashi a cikin almajirai, to amma a take shi bai san me ƙarshen lamarin ba, Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Amma sai na Hadiru Allah ya sanar shi cewa abin ba zai yiwu ba. Saboda haka ya gaya masa, ba za ka iya jure zama tare da ni ba. Kuma a ƙarshe dai abin da ya tabbata ne kenan.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Sai na Musa ya ce masa, ya za ka ce ba zan iya zama tare da kai ba? Sai ce ai ko na san ba za ka zama tare da ni ba, saboda me? Ba za ka iya haƙuri kan abin da baka kewaye da saninsa ba. Za ka dinga ganin abubuwan da yake sun saba tunaninka, to ba za ka iya haƙura da su ba, sai kai tambaya akai.
قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Annabi Musa ya ce in Allah ya yarda za ka same ni mai juriya akan duk irin dokar da ka samu zan bi, ba zan saba maka umarni ba.
قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Sai na Hadiru ce to ga sharaɗi, na yarda ka bi ni mu tafi tare, amma bisa sharaɗin cewa duk abin da ka ga na yi kar ka yadda ka tambaye ni, ka ƙyale ni. Duk abin da ka ga na yi kar ka ce da ni dan me kai kaza, ka bar ni sai in na ga dama da kaina in ce ma ga abin da ya sa ni abu kaza, amma kar ka tambaye ni. Ka yadda? Yace na yadda.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Shi kenan ya ce to zo mu tafi. Suka haɗu suna tafiya a cikin jirgin ruwa da Annabi Musa da Sayyidina Hadiru. Suna tafe, suna tafe, sai da suka zo tsakiyar ruwa, Annabi Musa sai kaga Sayyidina Hadiru ya ɗauko wani ƙatuwar diga ya fasa allon wannan jirgi a tsakiyar kogi.
قال: أخرقتها لتغرق أهلها؟
Annabi Musa sai ya ce a'a, ya Hadiru, ya sai da muka zo tsakiyar ruwa sannan ka ɗauko ƙatuwar diga ka ɓalla wannan jirgin? So kake ka fasa wannan jirgin ne don ka nutsar da wanda suke cikinta a cikin ruwa, wanda fa da ya alƙawari ya ce ba zai magana ba.
لقد جئت شيئا إمرا.
Sai kai ka zo da lamari wanda yake mai ban mamaki.
قال: ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Sai na Hadiru ce ai na gaya maka ba za ka iya jure zama tare da ni ba.
قال: لا تؤاخذني بما نسيت.
Sai ce to amma dai ina neman kai mun afuwa, Kar ka riƙe ni a bisa wannan mantuwa da na yi, mun afuwa bisa wannan kuskuren farko.
ولا ترهقني من أمري عسرا.
Kada ka kallafa mu abin da yake na tsanani a cikin tafiya ta tare da kai.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتلاه.
Suka ci gaba da tafiya. Annabi Sayyidina Hadiru ya fasa wannan jirgi, amma fa ruwa bai shigo ciki ba. Annabi Musa kuma ya ga an sauka lafiya kalau. To sai da suka sauka, suka shiga cikin wannan gari, suna yawo, suna yawo a ciki. Sai Sayyidina Musa ya ga Hadiru ya yara suna wasa. A cikinsu akwai wani yaro wanda ke kyakkyawa, an ce ma duk ya fi su kyau a cikinsu. Yaro ne ƙarami bai balaga ba. Sai Sayyidina Musa ya ga Hadiru ya kama shi, ya ɗauko wuƙa ya yanka shi, ya ɓalle kansa, ya buga kansa da garo.
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس.
Sayyidina Musa ya ce, "A ya Hadiru, ya za ka kashe rai lafiya kalau ba da laifi ba? Abin da ya maka yaron nan yana wasan sa ka zo kashe shi."
لقد جئت شيئا نكرا.
Ce wallahi ka zo da abin da yake abin inkari, wanda za a yi maka inkari a kansa.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ce na fa gaya maka dama ba za ka yi jure zama tare da ni ba. An yi na ɗaya, gashi an yi na biyu.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Sai na Musa ya ce, to ina so a yi min alfarma a ƙyale ni. In na sake tambaya ta uku, shikenan, to ka rabu da ni. Ka yanke min hanzari, ka yi na ɗaya, na yi na ɗaya kai mun afuwa, ne na biyu kai mun afuwa, ne na uku, in ne na uku, shikenan a yanke min hukunci.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Annabi Musa da Sayyidina Hadiru suka ci gaba da tafiya cikin Antakiya. Wannan gari an ce yana cikin Turkiya. Sai suka ga wasu mutane suna zaune a gefen gidansu suna cin abinci. Suka nemi su taimaka musu da ɗan abin da za su kai bakinsu. Suka share su, bai su yi musu komai ba. To amma kuma mutanen nan suna zaune ƙarƙashin wani garu wanda ya bankaro ya danno ciki, yana kusa da ya faɗo ma ya danne su. Sai Annabi Musa sai ya ga Sayyidina Hadiru ya sa hannu ɗaya ya danna wannan garin, ya mai da shi ya koma lafiya ƙalau ya zauna. Ina shirin faɗuwa, amma Sayyidina Hadiru ya gyara shi. Na wayannan mutanen da suka ƙi musu karamci a cikin yi musu tayin abinci.
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Annabi Musa sai ya ce, to ya Hadiru, inda ka ga dama sai ka ce mutanen nan su biya ka ladan wani abin da ka yi musu. Tunda sun zo, mun zo mun same su suna cin abinci, ba su yi mana tayi ba, ba su yi mana wani karamci ba, kuma kai ka zo kai musu wannan aikin, in biya za a yi dubu nawa za su biya? Ya kamata ka ce su biya ka.
قال هذا فراق بيني وبينك.
Ce to yanzu fa rabuwa ta ni da kai ta tabbata, yau ɗin nan za mu rabu da kai, ba ni ba kai.
سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Zan fassara maka bayanin abin da ka kasa yin juriyar haƙuri a kansa. Shikenan kuma ka kama gaban kan kama gabana.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
Ce amma wannan jirgi da ka ga na fasa shi, na waɗansu yara ne miskinai mabukata, wanda wato suna can suna cin samun amfani da wannan jirgi. To kuma akwai wani sarki wanda yake in aka tsallaka garin ya ga jirgin lafiyayye, to ƙwace jirgin yake. Sai na so in lalata wannan jirgin, dan idan ya je aka tsallaka da shi zai ga cewa jirgin nan tauyayye ne, sai ya ƙyale musu abunsu.
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Akwai wani sarki a bayansu wanda da ya ga jirgi lafiyayye yana ƙwace shi. Saboda haka sai na lalata wannan jirgin dan kada ya ƙwace musu abunsu.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Ce amma shi wannan yaro wanda ka ga na kashe shi, yana da iyaye guda biyu, uwarsa da mahaifinsa da mahaifiyarsa, dukkan su imani da Allah. To sai muka tsoraci cewa wato zai ja hankalinsu a wajen shishigi da kafirci. Allah ya ɗora musu ƙaunarsa, zai ja hankalinsu akan sai ya kafirtar da su in ya rayu girma tare da su.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
To sai muka nufi mu kashe wannan ɗa nasu. In mun kashe shi, Ubangiji ya musanya musu wanda yake mafi tsarkaka daga gare su, wanda mafi jin kai a tare da su. An rubuto cewa Wato da ya kashe wannan yaro, wanda idan da ya bashi to zai rayu ne wato yana kafiri, kuma ya ja hankalin mahaifan nan nasa zuwa kafirci. To amma da ya kashe shi, Allah sai ya musanya masa wata ya, wadda wannan ya mace ce ta haifi annabin Allah, har kuma ta haifi, wato ta auri annabin Allah kuma ta haifi annabin Allah a madadin wannan da aka kashe.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Ya wasu na cewa sai Hadiru wannan abin da ya yi na ya kashe yaro a bisa ilimin da yake da shi, to a irin shari'a su ne Allah ya halatta masa wannan. Amma mu a shari'a mu wannan ba zai halatta a shari'an mu ba, amma shi a irin shari'a su Allah ya halatta masa wannan, saboda shi mulhami ne. Allah yana kimsa masa abin da zai yi, duk wannan abin da Allah ne ce da shi yayi. Saboda haka ba wani mutumin da yake wanda ba a irin wannan kadamin yake ba wanda zai irin wannan abin da sai na Hadiru yayi. In za ka irin wannan abin, sai in ka kai makamin da abin da ake Hadiru yake a kai, kai ma mulhamin ne, to in an ce da kai ka yi sai kai. Amma idan ba kai wannan mukamin ka kai ba, to wannan mukamin ba wanda aka ce da shi sai wanda Allah ya masa izinin ya haka, shi ma ya haka ne bisa izini.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Ya ce da Annabi Musa, shi kuma wannan garu da na gyara shi ba garin wayannan mutane ne wanda suka hana mu abinci ba, suka yi mana mu'amala mai kyau. Garu ne na waɗansu marayu da ake kiransu guda biyu, ana kiransu Asramu, ɗaya kuma Sarimu, wanda marayu ne a cikin wannan garin, wanda ƙasan wannan katangar akwai wata taska da mahaifinsu ya ɓoye musu, wanda akwai zinariya da azurfa a ciki, wanda mahaifinsu bawan Allah ne ya ajiye musu wannan kan cewa za su zo su tona kuma su ɗiba abin da yake ciki su ne su taimaka wa kansu a harkar rayuwarsu da harkar neman iliminsu.
فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
To saboda haka wannan garu idan na bashi zai zo ya danne inda wannan dukiya take, alamar da aka sa ba za su gane wannan alamar ba. Saboda haka sai ubangijin ka ya so waɗannan yara su kai cikar ƙarfinsu, su zo inda aka binne wannan dukiya su tono, su samu wannan rahama da aka ajiye musu daga ubangijinsu.
وما فعلته عن أمري.
Yace ya Musa, ka sani abin nan da ka ga na yi, da fasa wannan jirgi, da kashe wannan yaro, da gyara wannan garu da na yi, duk ban yi shi a bisa ra'ayin kaina ba, na yi shi ne da ilhama Ubangiji. Allah ne shi da ni na yi. An ga amsa ta ƙara fitowa, Allah ne ya bashi umarnin cewa aikata wannan abu.
ذلك تاويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Yace wannan shine fasara abin da ka kasa haƙuri a kansa. Saboda haka assalamu alaikum.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suna tambayar ka akan labarin Zulƙarnaini.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ya musu ka ce da sannu zan karanta muku bayanin shi Zulƙarnaini da labarinsa.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Shi Zulƙarnaini shi ake cewa da shi Al-Iskandar, kuma wato shi ne wanda ya gina wannan babban birnin na Misir wanda ake ce masa Iskandariya, shi ya gina shi. Allah ya masa wato baiwa, an ce shi ne wazirin Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yana da wato ƙahonne guda biyu a kansa. Akwai wato ƙananan ƙaho ne, in ya sa hula kuma za a gansu ba a cikin kansa. Yana cin abin da ya sake ce masa Zulƙarnaini ɗin, ma'abocin ƙaho guda biyu. To wasu kuma suna cewa nisbar ƙarnaini da ake faɗa masa, ya rayu ne shekara 200 a duniya. Shekara ɗaya ƙarni ne zama Zulƙarnaini. To shi ba annabi ne ba, amma an yi da yana cikin manya-manyan waliyai. Sarki ne shi ko waliyi ne shi daga auliya wallahi. Da shi da Sayyidina Luqmanu duka ba annabawa ne. Zulƙarnaini, Luqmanu, Sayyidina Hadiru, dukansu waliyai ne daga auliya wallahi.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ce ne musu da sannan zan karanta muku bayaninsa.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah Ya ce mu ne muka tabbatar masa da wato doron ƙasa, mun tabbatar da shi a doron ƙasa, sannan muka hore masa duk abin da yake da buƙata. Yanzu yanzu nan Allah ya hore masa sai ya yi shi.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Shi ne tun da Allah ya ce ya hore masa komai, duk abin da yake so da Allah zai sai masa yanzu nan sai ga abin ya samu. Saboda haka ya dinga tafiya wato tun daga mahudar rana, tun daga mafaɗar rana ga farkon duniya kenan a gabas, sai da ya je ƙarshen duniya a yamma inda rana ke faɗuwa. To a nan ne sai ya sami wato rana tana faɗuwa a daidai garin waɗansu mutane wanda garin akwai baƙin taɓo a cikinsa. To da ya samu waɗannan mutane sai wato ya nemi kiransu zuwa musulunci, ya ja su zuwa imani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sai muka ce masa ya Zulkarnaini, waɗannan mutane da ka same su muka yi masa ilhama ne Ubangiji, ko dai ka masa azaba shine ka kashe su, ko kuma ka riƙe abin da yake mai kyau daga gare su shine riba cewa su zama bayi a gare ka.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
To sai da Allah ya bashi zaɓin abu guda biyu, ko ya kashe su ko kuma ya ɗauki abin da yake mai kyau a tare da su. To sai ya ce to abin da zai musu shine zai kira su zuwa Allah. Duka wanda ya ba da gaskiya da Allah shi kenan, amma wanda ya ƙi zai masa azaba shine zai kashe shi, sannan a mai da shi zuwa azabar Allah, azaba matsananciya a tare da shi ran alƙiyama.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى.
Amma wanda ya ba da gaskiya da Allah da gaskiyarsu ya aikata kyakkyawa, to sakamakon aljanna ya tabbata a gare shi.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Allah ya ce za mu hore masa yin abin da yake na sauƙi a cikin lamarinmu.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
To bayan ya ƙure duniya wato a yamma, sai kuma ya ci gaba da tafiya. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai da ya sake zuwa kan mahudar rana, farkon duniya kenan a gabas. A nan ma sai ya samu waɗansu mutane wanda rana ke hudowa a kansu, ana kiransu azzunju. Azzunj. Wato su ne wato cikakkun arna kenan. Sai muka ce masa Zulkarnaini, wato ga mutane nan waɗanda suke ba mu sanya musu wata sutura ba daga rana, haka suke yawo tsirara.
سبحان الله. كذلك.
Irin yadda muka baka wannan labari ya sallallahu alaihi wasallam, lallai haka yake.
وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah ya ce mun kewaye da sanin abin da muka bai wa Zulkarnaini na makaman yaƙi da ƙarfin sojoji da waninsa.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Bayan nan kuma ya ci gaba da tafiya, sai da ya zo wato ya miƙa wato tsakanin saddaini, wasu duwatsu ne guda biyu manya-manya a ƙasar Turkiya, wanda suke raba wato ƙasar Turkiya ɗin da kuma tsallakenta. To a nan sai ya sake samun waɗansu mutanen kuma daban, wanda waɗannan mutane ba sa kusa da su fahimci me ake faɗa, ba a gane maganar su, ba sa gane maganar mutane. Ana ce musu wato wannan Yajuju da Majuju.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
To su waɗannan da ya same su mutane ne wanda suke kusa da Yajuju da Majuju ɗin. Sai suka kawo masa ƙara suka ce to ya Zulkarnaini, ga waɗannan mutane da ake kiransu Yajuju da Majuju, musibar su ta ishe mu, ta dame mu, su ne mana ɓarna a bayan ƙasa. In suka shigo su wawashe abin da muka mallaka, su yi mana zalunci, su kashe mu, su cinye naman mu, su cinye abin da muka mallaka, cinye bishiyoyin mu, su shanye ruwan da muke sha daga gare shi. Saboda haka muna roƙonka ka taimaka mana, ko dai mu baka dukiya, wato ya zama ladan abin da za ka yi mana na hidimar raba mu da su, ka yi mana gini wanda zai shiga tsakanin mu da su.
قال ما مكني فيه ربي خير.
Ya ce ai abin da Ubangiji na ya bani na dukiya da ƙarfin iko ya fi abin da za ku bani na lada. Da abin da zan muku zan muku dan Allah ne.
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Abin da nake so ku yi mun shine wato ku taimake ni da ƙarfi. Ƙarfin shine duk abin da nace ku kawo, ku kawo. Ni kuma zan yi hikima, zan muku ginin wanda zai shiga tsakanin ku da su, wanda ba yadda za ku yi, ba yadda za su yi sai tsallako yadda kuke.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Su waɗannan wato bala'i ne babba, Yajuju da Majuju. Ƙabilu ne, wato an ci ƙabilun su kaɗai sun kai kimanin ƙabila 4,000. Ƙabila 4,000. Ba wai mutanen, adadin ƙabilu kawai. To kowanne kuma ya san adadin abin da ya mallaka na daga mutane. To haka suke, haka Allah ya su zangan zangan. An ce dogayen su akwai wanda suke nau'in tsawon su zira'i 120 tsawon su a sama. Akwai wanda kuma faɗin su ne zira'i 120. Akwai wanda kuma tsawon 120, faɗin 120, tsawon su da faɗin su. Akwai wanda aka yi su da manya-manyan kunnuwa, za su yi kwanciya su shimfiɗa kunne ɗaya zama shine kamar katifa su, kuma su lulluɓa da guda ɗaya. Haka suke yi. Idan suka fito suka shigo cikin al'umma, su cinye bishiyoyi, su cinye wato mutanen da suka gamu da su, su cinye dabbobi, ɗan ƙoramai, duk su shanye su. Haka suke. Kuma idan mutum ya mutu a cikinsu sai su cinye shi. Ba sa binniya. Duk wanda ya mutu a cikinsu abincinsu ne kawai, ya zama abinci a tare da su. Ga su da yawan gaske. To haka suke da wannan bala'in nasu, kuma dukkaninsu kafirai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda aka Isra'i da Miraji da shi, ya ce Allah ya nuna masa su, ya bi ta inda suke, ya kira su zuwa Allah, suka ce ba za su ba da gaskiya ba. Dukkan su kafirai ne. To suna nan a cikin wannan saddi wanda wato shi Zulkarnaini ne ya musu. Na'am.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Ya ce abin da nake so ku mun shine ku bani bulalluka na baƙin ƙarfe, kuma shi ne ya tsare da za a yi bulan ƙarfa. Da aka wannan bulo sai su dinga bashi. In suka bashi kuma su ne kamar misalin leburorin, shi ne kuma kamar burkilan da kansa yake ginin. Sai su ɗauko bulan ƙarfe su bashi, sai ya daidaita shi a cikin ginin. To in ya daidaita tsakanin bulo da bulo, to sai ce to ku hura da wuta. Sai a kawo wuta a dinga hurawa, ana hurawa, ana hurawa. Idan wannan bulan ƙarfe ya zama jazur.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Sai ya mai da waɗannan bulalluka guda biyu sun zama jazir saboda wuta ta hura su, sai ce a kawo man gilo, sai ya kwara tsakanin wannan tsaga bulo da bulo. Kenan misali kamar da ake sa siminti a cikin ginin bulo da bulo, wannan man gilon shine kamar siminti. To da haka yi wannan katangar.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Ya zama yawan wannan katanga ta yi sama kamar ta tadda hadari, sannan kuma ga ta da ƙarfi. Saboda haka su Yajuju da Majuju ba za su iya tsallaka wannan katanga ba domin ta yi musu tsayi, ta yi nisa, sannan ba za su iya rusa ta ba don ta yi ƙarfi sosai.
قال هذا رحمة من ربي.
Ya ce wannan rahama ce daga Ubangiji na wanda ya min ilhama yadda zan iya wannan gini wanda waɗannan ƙarfafa ba za su iya fasa shi ba.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Amma fa ran da alƙawarin Ubangiji na ya zo, idan alƙiyama ta kusanto, Allah zai bindige wannan gini da na yi. Zai zama wato za a bindige shi. Sannan kuma alƙawarin Ubangiji na ya tabbata gaskiya. Saboda haka wannan katanga tana nan. Su Turawa da suke bin diddigin abin da ke faruwa a Alƙur'ani suna bin waɗansu abubuwan, suna ganin wasu da yawa da sun gani. Amma wannan yana cikin abin da Allah bai sa su gani ba. Suna ta laluben a ina take, a ina take, ba su ganta ba. Saboda haka suke cewa babu, to ko akwai ta. Abin da ya sa ba za su ganta ba saboda tana cikin alama alƙiyama. Gashi Allah yana cewa hatta idza ja'a wa'du rabbi, sai lokacin da alƙawarin alƙiyama ya zo, ja'alaha dakkan, Allah zai bindige ta. Saboda haka shi ko duk abin da ya zama irin yanayin abin tanadin alƙiyama ne, to Allah ko shi ke. Saboda haka ya rufe a masa. Amma mu daga cikin manya-manyan magabatanmu akwai shehunan da Allah ya hore musu ta babin karama suna ganin ta. Akwai wanda ma suna zuwa su je su ga inda take, wasu ma suna zuwa su zauna su dinga shan shayi a kanta. Eh, waɗanda Allah ya hore wa.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض.
A ran nan muka bar shashin su suna kutsawa cikin shashi.
ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Muka yi busa cikin ƙaho, muka tara su tarawa baki ɗayansu.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Muka bujuro da wutar jahannama a ran nan ga kafirai bujurowa.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Waɗanda idanunsu sun kasance a cikin wato rufi ga barin ambato na wato wa'azi ne na Alƙur'ani, sannan sun kasance ba sa jin wa'azin da ake musu.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Inda Allah ya ce kafirai suna zaton cewa su riƙi bayi na mala'iku su Annabi Isa, su Annabi Uzairu, su ɗauke su ababen bautawa ba Ubangiji ba.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah ya ce wallahi ya tanadi jahannama ita ce garan baƙi ga kafirai.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Faɗa musu, ba ma ba ku labarin mafiya taɓewar ayyuka ba, waɗanda aikin sai lalace, taɓe, ba su da komai a duniya.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Wanda ya zama sun taɓar da rayuwarsu a cikin aikata mummuna a duniya, tare da haka suna zaton cewa suna aikata kyakkyawa.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم.
Waɗancanan ka ne suka kafirce da ayoyin na Ubangijinsu, kuma suka butulce, suka musun gamuwa da Ubangiji ran alkiyama, saboda haka ya taɓar da ayyukansu.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce waɗannan ba zai sa musu wani alƙadari ba, ba su da wata daraja gurin sa ran alkiyama.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Wannan shine sakamakon sa ran alkiyama, saboda sun riƙi ayoyina da manzanni na ababen izgili gare su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka managarta, aljanna Firdaus ta kasance ita ce garan baƙi gare su.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Za su kasance masu dawwama cikinta, ba za su nemi wata majuya ba ga barinta.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, da dai a ce kogunan nan da suke duniya baki ɗaya a ce a matsayin tawada suke, sannan kuma bishiyoyin da suke cikin duniya a fiƙe su zama a matsayin alƙalami, a ce a dinga ɗauko alƙalamin ana fiƙewa, ana dangwalo ruwan, ana rubuta mamakan Allah da su, ce da kogunan nan gaba ɗaya sun ƙare, da bishiyoyin nan gaba ɗaya sun ƙare bayan ba a rubuta komai na mamakan Ubangiji ba. Ko da mun kawo madadi, mun kawo ƙarin kogunan sun ƙare, mu sake kawo waɗansu, ba za a iya ƙididdige mamakan Allah ba, ballantana a gama sanin su.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ce ne musu lallai ni mutum ne kamar ku a cikin surata, bambanci na da ku dai ni ana wahayi zuwa gare ni. To ku ana muku wahayi, tunda ku ba a yi, ashe manzon Allah ba kamar kowa yake ba kenan. Ana mu wahayi cewa Allah shi ne abin bautawa guda ɗaya.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Wanda ya kasance yana neman gamuwa da Ubangijinsa da sashin alkiyama, ya aikata aiki kyakkyawa.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Kada ya shirkanta kowa da ibadar Ubangijinsa.